Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. Kamar dai yadda muka sani, kullum a duniya abubuwan mamaki ba sa ƙarewa. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin sanin maƙasudin kawo muku wannan bidiyon. Ku gyara zamanku kuma sannan ku karkaɗe kunnuwanku domin jin maƙasudin kawo muku wannan bidiyon. Kamar yadda muka sani, Ubangiji Allah maƙagin sarki ya halicci mutane kala-kala. Wasu masu tausayin al'umma, wasu kuma akasin haka. Kamar yadda kuke gani, wani dattijo ne ga ya nan a zaune, sai daga ganin wannan dattijon ka san ya cancanci a taimaka masa. Kai daga gani ka san wannan dattijon yana buƙatan taimako, kuma ga shi ba ƙarfi ne da shi ba. Abin tausayi, abin tausayi. Idan a gabanka aka yi wannan abin, sai ka ji kamar ka zubar da hawaye. Waɗansu mutane ne suka ɗauko shi aikin gyaran kwata. Kwatan nan akwai duwarwatsu, akwai kankare, akwai waye-waye, abubuwa da dama a cikin kwatan nan. Suka ɗauko shi, shi dai wannan dattijon ba ƙarfi ne da shi ba, ya zo ya fara aikin nan, yana cikin aikin nan mutanen nan suka zo suka dinga yi masa faɗa, suna cin zarafinsa. Ana cikin haka sai wasu matasa suka ga su ba za su iya jura ba irin wannan tozarci da cin mutunci da ake yi wa wannan dattijon. Matasan nan fa shi ne suka yi gangami, suka zo suka taru a kan wannan aikin da aka ɗauko wannan dattijon ya zo ya yi. Suka ce baba ya zauna. Suka kama wannan aikin, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, suka zo suka taimaka ma wannan dattijon, suka zo suka yi wannan aiki sai da suka gama kaf gabaki ɗaya. To jama'a, Allah ya sa wannan faruwar wannan abin ya zama izina a gare mu, kuma ya zama taimako a